Auzu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Mai Godiya Online TV. Shiri ne da ke wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka na yau da kullum da suke damun al'umma. To alhamdulillah, a yau za mu karanta wata tambaya da wani ya rubuta mana, wacce mun ga tana da muhimmanci al'umma su santa. Mai tambaya ce: "Salam, Allah ya kara malam lafiya. Don Allah ina tambaya ga matsala na aljani na mayu, wanda kun an yi ruƙiya ba zai bayyana ba, amma kuma dukkanin wasu alamomi da kuma cututtuka a yi ta magani, a yi ta masa ruƙiya, ba zai bayyana kanshi ba. To don Allah malam, menene mafita?" To alhamdulillah, wannan tambaya tana da matuƙar mahimmanci, domin lallai maita gaskiya ce akwai ta. Sai dai maita a baya mun yi bayananta, muka ce mata kasu kashi biyu zuwa uku, wanda muka ce akwai maita ta gado wacce take lil'abbi ko lil'ummi, ko ta uwa ko ta uba, ko ta uba ko ta uwa. Sai kuma ta kashi ukun ita ce wacce ake mutum da kanshi zai je ya siyo irin maita ta zamani, irin su cultism ɗin nan. So wacce muka ce ta uwa ta fi ƙarfi saboda ita ce ta nono, wacce ta shayar kenan, tana da matuƙar tasiri. To a nan mai tambaya, a haƙiƙa mayu suna ta'ammali da iska ko kuma iska na maita. Akwai waɗanda ma suna da ita ba su ma sani ba. Akwai maita ta ido, kamar yadda muka ce ta kasu kashi-kashi, akwai kuma ta baki. Duka maita ce, amma sai dai kowace da salon yadda take. To idan har sun riga sun tura mutum wannan iska na maita, sun riga sun kama, domin su mayu suna kama kurwa ne, kamar ghost kenan da ake kira ghost, kurwan mutum. Idan suka riga suka kama wannan kurwan, suka haɗa ka da shaiɗanin, ba lallai ba ne idan an yi ruƙiya su bayyana. Ba sa bayyana, ba sa bayyana kansu da yawa daga ciki, duk da wasu suna bayyana, kaman waɗanda suke akwai iskokai da aka sani su kansu aljanu ne mayu, kaman doguwa ko mamiyauta da ake kira a ƙasar Yarba da sauransu, wanda a ƙasar Hausa suke kiranta doguwa. Akwai wanda suke neman ta, suke ta'ammali da ita. To idan wannan sun riga sun sa ma mutum hannu a jikinsa, sun riga sun kama shi kenan, to alamomin da za a gani akwai firgici, rama, jini ya dinga karewa a jikin mutum. To wannan lalle yana tare da iska na mayu, ko kuma su dinga zuwa kamar za su buge shi ko lokaci-lokaci, wanda alama, babban alama, akwai ciwon ciki mai tsanani, a je a yi scanning a ce ba komai, ko ciwon kai, kuma a auna ka a ce ba typhoid ba malaria. So wannan ba ruƙiya mafi aksari ake musu, akan ruƙa a cikin ruwa ko a sha ko ruwan Zamzam, amma mafi matakin da ake ɗauka ana ba da magani na mayu ne da zai rufe hanyoyinsu, domin in sun fasa mutum sun shiga tare da masu, sun zama mai masu, to lallai rufe hanyoyi shine mafita. Zan dakata da fatan mai tambaya ya samu amsan shi, domin matsalar tana da faɗi, amma insha Allah.